الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سلوكهم إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda liman ya riga ya gabatar, ban san me zan kara ba, domin duk lokacin da ake magana Alkur'ani, littafi ne da duk wanda ya san shi ba zai so rabuwa da shi ba. Zance ne ga baki ɗaya na Allah Madaukakin Sarki. Kundi ne da ke kunshe da tsari da duk wanda ya bi wa'annan tsare-tsaren da ke cikin Alkur'ani ya rabauta. Mai son ɗaukaka da ci gaba a rayuwarsa ya riƙe Kur'ani. Idan mutum yana fuskantar matsaloli da takura da a rayuwa, ya riƙe Kur'ani, domin babu waɗanda suka taba riƙe Kur'ani ba su aminta ba. Idan muka dubi tsarin Alkur'ani mai girma, duk masu danganta kawunansu da shi ko waɗanda aka danganta su da shi, za ka ga cewa mutane ne masu ɗaukaka, sai su ga sun yi fice. Malaman Kur'ani na cewa, kamar yadda idan har dama ta samu a ire-iren waɗannan wajajen muna yawaita fada, Mala'ika Jibril alaihi salam, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka shi a dalilin Alkur'ani. Shi ne jakadar da Allah Madaukakin Sarki ya ringa turowa zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da saƙon ayoyi na Alkur'ani a tsawon shekara 22 da 'yan kai. Idan muka dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fifita shi, ya ɗaukaka shi a kan sauran annabawa a dalilin Alkur'ani mai girma. Mu ma da Allah ya azurta muka kaskance a ƙarƙashin ko a cikin al'ummarsa, Allah Madaukakin Sarki ya sanya muka kasance fiyayyen al'umma a kan sauran al'ummomi a dalilin Alkur'ani. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Da haka malaman Alkur'ani ke cewa duk mai son ya ji daɗi, ya sami ɗaukaka, ya yi rayuwa ta albarka, ya yi rayuwa na aminci, ya gamu da Allah Madaukakin Sarki ana marhaba lale, ana tarairayansa, ana farin ciki da zuwansa, ya riƙe Alkur'ani mai girma. Duk da cewa magana na an man umarni da na yi ne akan tarbiyya, amma ba damar da mutum zai samu a yayin da aka taru, dalilin taru wannan kuma Alkur'ani ne, yake magana akan Alkur'ani. Na farko, ina taya ciyaman murna, domin a ce kana shugabantan 'yan kwamiti. Ciyaman, Allah Madaukakin Sarki ya kara tare ka. Da kasan 'yan kwamiti suna ƙoƙari a taro a tattauna abin da zai kawo ci gaba na addini. Ba ƙaramin aiki ba ne, aiki ne da idan har Allah ya sa albarka ya karɓa, kai tsaye sai aljanna. Shi yasa kuma duk wanda Allah ya ce zo ga aiki na kai, Kada ya ɗauke shi da sauƙi. Miliyoyi nawa ne, mutane nawa ne, ko ina sai a gayyace ka, wani ga aikin Allah, zo ka shiga. Ba a nadama in har aka tashi aikin Allah. Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya. Ciyaman, kai zan taya murna fa. Liman dama yana aikin shi ne. Domin mafi alkhairin mutane shine wanda ya koyi karatun Alkur'ani ya karantas. To kaga liman yana aikin shi ne kenan a ƙarƙashin ciyaman, don kai ka ba shi damar. In yau ka ce liman yau ba za mu ga ka daman nan ba, kaga daman ya kutu, wanda ba ma fatan aka. Allah madaukakin sarki ya kara dankon zumunci ya kuma sa albarka. Ga 'yan uwana ɗalibai, musamman iyayena mata, liman ya jinjina muku domin tarbiyyan al'umma a yau na farawa ne daga gida. Idan har al'umma ana kuka wayyo wayyo wayyo, ba al'umman ce ba, mu dubi gidajenmu, me ke faruwa a gidajenmu. Ginshikin gidajenmu kuma su ne iyayenmu mata, don su yi tarbiyyan yara su kuma yi tarbiyyan mai gida. To duk wanda Allah ya azurta shi da Alkur'ani daga cikin iyayenmu mata, muna fatan da kyautata zaton cewa gidan nan gidan albarka ne. Da aka ku iyayena mata da aka ce kun sauka, zan ce zan taya murna, amma dai yanzu aka fara aiki. An yi sauka kuma an fara aiki. Yadda aka jajirce a tsawon kusan shekara 8, a je a dawo, a je a dawo, a je a dawo, har a iya karatun Kur'anin nan. Don na amince idan liman ya ce kin iya, to kin iya ne. Ni na tabbatar da wannan, ba munafinci. Idan liman ya ce baki iya ba, ina nufin Liman Umar Abba Ummate ko, in ya ce baki iya ba, shi bai iya munafinci ba, zai ce maki ne baki iya ba. Ko yaya ɗacin maganan yake aka zai zubo maki shi baki iya ba. Amma tunda har ya buga tambari kin iya, to nima na amince kin iya. Allah ya sa albarka. Sannan Alkur'anin nan da Allah ya azurta ki da kika iya karantawa yanzu ko ina a buɗe maki ki karanta, ki san cewa an rubuta shi ne da yaren da ko ina kika tafi yanzu za a saurare ki. Domin littafi ne da duk inda mutum ya sami kansa ya karanta shi ana fahimtarsa. Zan iya tunawa tafiyan nawa na ƙarshe na kafin azumin nan, muna cikin harami, kowa na karatun tilawa, sai wani na kusa da ni, gefe na, dama na, gabana, sai na ga kowa ya ijiye Kur'aninsa, ni ma sai na ijiye nawa. Sai wani mutumin Niger ya ci gaba da tilawa, sai wani dan Libya, ka san in kana son Balarabe mai jin da kai cewa shi Balarabe ne, ka nemi dan Libya. Sai ce wannan ai karatun shi akwai burgewa a ciki. Aka tuntube shi, ba Turanci sai Faranshi, ba Larabci. To kaga shi kuma dan Libya ne, Balarabe ne, kaga yana karatu da yaren da shi Balarabin yake fahimta, har ya burge shi, ya jinkirta shi ma karatun nasa. Da aka yar uwa, iyaye, yara, ko da Allah ya azurta da wannan Alkur'anin yanzu, muna fatan hasken Alkur'ani ya tabbata ya dawwama a gidajenmu gabaki ɗaya. Domin gidan da duk Allah ya azurta su da Alkur'ani, an gama samun albarka cikin gidan. Amma bai tsaya nan ba, yanzu karatun ne za a fara. Kamar yadda Allah ya sa albarka aka gama tun daga aka fara tun daga farko aka kawo ƙarshe. To bashi ne kika ɗauka, bashi ne aka ɗauka, sai kuma an biya. Domin littafin Alkur'ani mai girma, mutum na barin karanta shi yana kara nisanta da shi ne.
Ba littafin da kana yawaita karanta shi yar kana kara kasancewa gwani a cikinsa kamar Alkur'ani. Kamar yadda ba littafin da za ka yi watsi da shi na kwana ɗaya ya ma nisan tazara na shekara ɗaya kamar Alkur'ani mai girma. ‘Ya'yan nan da Allah Madaukakin Sarki ya azurta ku ko mu da su a gidajenku, a karkashinku, mai gidan mu ma bari mana addu'a yanzu ko Allah ya saka da alkhairi. Hagan da kuka ba da daman na a dawo gida a ce yau ba mu dawo da wuri ba, abinci an makara. Kagan ba hushi ai. Ko ɗaliban suna hushi, ku gaya man yanzu gaya musu cewa suna hushi. Suna hushi abincin bai yi da wuri ba ko? Don malam ya to alhamdulillah. Kaga sun ba da shaida cewa ba kwa hushi. To mu ma Allah ya mana tarayya ga baki ɗaya cikin albarka. Tarbiyya a wannan lokacin da muke cikinsa na da wuya, domin ababen da za su sa tarbiyya su zamo da matsala da wahala na kara faɗaɗa ne. Abun a yau kana iya iyawarsa a gida, wani kuma yana can uwar duniya na rushe abun da kake ginawa. Kana gida ka tada yaro a je sallah, in har ba ka tsaya ba ne ka ce tashi mu tafi ba, sai dai ka ji rana sai bayan ta fito ne yaron zai yi sallah asubahi, don ya kashe dare yana browsing. Ko yarinya ta kashe dare tana browsing. Abun takaici a yau sai ka taras a gidadajinmu, a cikin 'yan uwar mu ke sayan abun da zai hallakar da mu tun ba mu tafi ko ina ba. Mu ke sayan abun, mu je mu sayo da kudinmu da arzikin da Allah ya ba mu ijiyarsu. Handset, wani malami ya daga shi ya ce wannan, wannan, wannan ita ce mu ga baki ɗaya idan har ba mu yi amfani da shi ta hanyar da ya dace ba. Ga abubuwa na social media da ke faruwa ko ina ana bubbudewa, har ma ka ji yara a yau suna ta aikawa da tsiraicinsu ga uwar duniya. Kaga yaro ko yarinya ta ɗau hotonta a cikin gidan mahaifinta tirara ta tura uwar duniya. Ba zan iya mantawa ba lokacin da na tafi Sudan, dawowa na na farko, ina tare da iPad ɗina, an zauna jirgi lokacin tashi bai yi ba. Ina buɗe Facebook sai na ga wata hoto na wata yarinya ga ta baka mummuna halitta tsirara, sai take cewa yaya kuka gan kyan nawa? To tun daga ranar sai na rufe Facebook ina, na ce ke alade mummuna wawuya mahaukaciya, sai na rufe Facebook ina. To kaga a Facebook ta saka, yar wane ne, yar wace ce, ba mu sani ba. Ta ababen da ke faruwa kenan a yau a mafiya yawan gidajenmu. Ya ku yanwa masu girma, ku iyayena mata da ku zan yi tarbiyyan yara na karkashinku. Mu iyaye maza mu aka tura waje mu je mu nemo, sai ku ringa mana addu'a mu samo ta hanyar halas, mu zo maku da shi mu ciyar da ku ta hanyar halas. Amma tarbiyya fa yana kanku. Duk abin da kuka ɗora yara a kayi, a kansu za su tashi. Akwai wa'anda kuma Allah bai ba su ma arziki na aihuwa ba, haka Allah yake kasonsa, ba kuma mai iya tambayansa. Ba mai iya tambayan Allah madaukakin sarki, me yasa ka ba wani baka ba wani ba? Ai haƙuri. Me yasa ka ba wanci baka ba wanci ba? Yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhuma dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima.
Haka Allah madaukakin sarki yake kasonsa, ya ba ma wa'yansu mata zalla, ya kuma ba ma wa'yansu maza zalla. Kaga wanda aka ba 'ya'ya mata, burinsa da addu'ansa Allah ya azurta shi da samun aihuwa ɗa namiji. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan har Allah kuma yana ba wani maza, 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 sojoji, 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 shi kuma burinsa da addu'ansa Allah ya ba shi ya mace, musamman iyayenmu mata. Da ce kai in nan yanzu mace ce, haka san ma kitso irin haka, in sa ma jambaki a nan, in sa ma jambaki a can, har da sauransu. Haka kuma Allah yake yi, ya ce ya garwaya ma wa'insu maza da mata. Muna roƙon Allah arzikin da ya mana na aihuwa ga baki ɗaya ya sa musu albarka. A cikin hikimansa kuma da sonsa ga wa'insu bayinsa, sai ya ƙyale su, bai ba su kowanne ba. Ba wai don kuma baya son su ba ne. Idan a wannan lokacin akwai wa'anda da yana yiwuwa in taya su murna, da na taya su murna, amma bai yiwuwa. Don tabi'a ce na dan adam da Allah ya ƙawata shi da shi samun aihuwa. Zuyyina linnasi mene? Hubbu shahawati minan nisa'i wal banin. Dan adam Allah ya ƙawata masa son aihuwa. Daka duk wanda Allah bai bashi arziki na aihuwa ba, akwai tashin hankali, akwai tashin hankali. Amma kuma ba zai zargi Allah ba, akwai abin da Allah yake nufinsa da shi na wani alkhairi daban, kuma sai ya musanya masa. Idan bai baka aihuwa ba, akwai aihuwa da dama ga sunan, ɗauki wannan, ɗauki wancan, sai ka fi masu aihuwan ma samun lada. Allah ya wa gidajenmu gabaki ɗaya albarka. Da haka iyaye na mata, tarbiyyan yaro na farawa ne tun daga farko. Shi yasa musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana hanyoyin tarbiyyan yara na farawa ne tun daga wajen zaɓen abokanin zama, abokin zama, abokiyar zama. Bayan dacewa akan wannan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'an yi a yayin da mutum, mace, wato mai gida da uwar gida ko da amarya, lokacin kwanciyansu ya zo. Manzon Allah sallam ya karantar da mu addu'a wanda shine mafarin tarbiyyan yaro. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma mene? Ma razaqtana. Tun daga nan tarbiyya yake farawa. Shi yasa abun tambaya ne, abun tuhuma ne a yau malaman ilmun nafs, psychologist a yau na musulunci kenan, abubuwan da ke faruwa na lalacewan tarbiyya da gurbatar al'amuranmu a yau, mu tambayi gidajenmu, me ke faruwa a gidajenmu? Tun daga nan ne tarbiyyan yaro yake farawa. Don ka riga ka shigo da Allah madaukakin sarki, ka ce, "Ya Allah, nisantar da mu daga shaitan, ka kuma nisantar da abun da za ka azurta mu da shi daga shaitan. Hakan nan ma ka nisantar da shaitan daga gare mu." Daga nan, bayan Allah ya tabbatar za a samu arziki na aihuwa, daga nan renon ya fara. Renon nan kuma akwai abin da yake kan namiji, akwai abin da yake kan ita macen. Daga ciki abin da malaman ilmun nan psychologist suke fitarwa, tarbiyyan yaro tun lokacin da yake cikin mahaifa na uwarsa ake renonsa. Dole ne ta bar yawan hushi, kai kuma mai gida ka bar yawaita fusatar da ita, domin fusatar da mace mai ciki na iya shafar abin da ke cikin mahaifarsa. Wannan ba tatsuniya ba ne, a rubuce bayan bincike da nazari mai zurfi da aka yi.
Bayan aihuwa, manzo Allah sallam bai bar mu ba a cikin duhu na abin da ya kamata a fara wa yaro ko yarinya da saukansa, a masa kiran sallah a kunnen dama, na ikama a hagun. Shine malamai ke kara juna ilimi cewa bai tabbata ba, bai inganta ba. Ya zamana abin da yaron zai fara ji da isarsa da dararsa a duniya, Allah madaukakin sarki. Amma a gidajenmu a yau ana aihuwa, abin da za ka fara ji shine me? Yekuwa. Ko ba haka ba ne? Na iya rerawa ko? A maimakin a tare yaron abun aihuwan da jin kalimar Allah madaukakin sarki. Ya ku yawa masu girma, malamai magabata manya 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 kamar su Ibn Taymiyya da shauransu da zaka ji, sun sami tarbiyyar ne mafiya yawa daga wajen iyayensu mata. Ba wani malamin da zaka ji ya ambaci komai game da tarbiyyarsa ya cire uwarsa daga ciki. Ɗaya daga cikin magabatan da yake ba da tarihinsa ya ce mahaifiyarsa tana ba shi labari, da aka ce bajimin malami ne, yake cewa mahaifiyarsa ta gaya masa cewa lokacin da take renonsa yana shan nono, ba ta ba shi nono sai ta fara ba shi daga dama, sannan kuma kafin ta sa mai nono a baki sai ta ambaci sunan Allah madaukakin sarki. Iyayenmu mata nawa suke wannan? Yake cewa in bai manta ba har sai ta tsabtace nonon ma tukuna kafin ta bashi. Tarbiya ne, tarbiya ne, tarbiya ne. Daga nan za ka taras cewa duk wani malami da kake ji a yau, iyayenmu mata suna da kaso mafiya girma wajen tarbiyyarsu. Zan kare shi wannan maganan ne da ɗaya daga cikin limaman harami, Imam Su'udu Shuraim. Shuraim dai da muke ji, wanda za a ce na biyun wane ne? Sudais. Wataran ake tambayansa na tarihinsa da Kur'aninsa. Ga Kur'ani ya haddace tun yana yaro dan shekara nawa, ga Kur'ani kamar dutse. Sai ya kasance kasan dole ne kowa na da irin abin da ya gabata na yaranta. Yana da kiriniya, kiriniya ake cewa ko? Kiriniya ake cewa ko? Aha. Ku yi haƙuri da Hausan nawa. Alhaji Bello baka ji ba ko? Yana da kiriniya sosai. Ya ce ko da yaushe ya je ya gama hayaniyarsa, a dake shi nan, ya yi nan, ya yi nan, bari nan, bari, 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 bari. Ko da yaushe mahaifiyarsa in ya dawo sai ya ce, kai, kai wannan yaron, Allah ya shirye ka, Allah ya sa kana daga cikin limamin harami. Da ya zo kan wannan gabar da na dashi limamin harami, sai ya fashe da kuka. Me yasa kake kuka? Ya tuna da yarantansa da yadda mahaifiyarsa ta yi ta yi da shi da kuma addu'an alkhairi da ta yi ta masa. A yau a gidajenmu sai ka ji uban ne shi da kansa zai kalli yaro a fuska ya ce ubanka. To a gida an koya mai ubanka, a waje kuma sai ya koyi mai. A maimaki idan yaro ya yi wani abu ko ya ce don uwarka na ce ka je ka yi kaza, wannan ba tarbiyya ba ne ba. Uwar ma idan ta tashi ita ma ta zuba ma yaron a sha. Da haka iyayenmu mata da mu ma kanmu, daga cikin tarbiyyan yara ana so ko da yaushe lafuzan da zai ringa fitowa daga bakunanmu zuwa ga 'ya'yanmu ya zama kalimomi ne na alkhairi, kalimomi ne na me?
Na alkhairi. Kada mu ringa fadar kalimomi, domin duk abin da iyaye suka fada akan 'ya'yansu, in har yayi dace da amin na mala'iku, ya tabbata. Shi yasa ake so daga cikin tarbiyyar mu ringa fadar abin da yake alkhairi ne akan 'ya'yanmu. Sai Kur'ani, dagewan iyaye a yau da su ba ma yara Kur'ani. Duk wanda ka bashi Kur'ani, ka gama mai komai, ba abin da kuma ya rage mashi na wahala. Ba wai bashi Kur'anin ba ka follow up na Kur'anin nan ba. Yau gashi mun taru, ina kyautata zaton liman su 29 ne ko?
Su 30.
Su 30 ne. Yau gashi mun taru don yin murnar an fara daga peji na farko kamar yadda ofisa ya fada har zuwa ƙarshe an gama. An fara daga farko an kawo ƙarshe. Mafari ne. Kur'anin baya son wasa, Kur'anin baya son fashi, Kur'anin baya son a nisan mutum ya nisance shi. Gwargwadon yadda mutum yake karanta shi, gwargwadon yadda mutum zai nakalce shi. Da haka ya ku yan uwa, yan uwa na almajirai, kun sani ma ina tare da ku, ni ma almajiri ne. Ku daina ganin wannan furfuran na fauda ne, ba na tufa ba ne. Ai gaskiyan kenan. Kuna fahimtar maganar nawa? Ni ma ina tare da ku har gobe, ni mai zuwa ɗaukan karatu ne, domin babu wani arziki da ya kai mutum ya ce kai almajiri ne, kai dalibi ne, domin shi kadai kake da tabbacin nema ka samu. Duk wani abu ka je ka nema ba tabbacin samu, ba ka da tabbas. Amma idan dai za ka je makaranta, ka je ka nemi Kur'ani ko waɗansu darussa, to lalle za ka same shi. A ƙarshe zan cika wannan bayanin nawa da aya cikin Suratu Tahrim, in ba manta ba, inda Allah madaukakin sarki yake kiran mu gabaki ɗaya: ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wa me wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa me wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku wayanda suka yi imani, in ji Allah madaukakin sarki, mu kenan yake kira. Allah yana ce mana ku anfusakum, ku kare kawunanku, ku kare kawunanku, wa ahlikum, da na iyalanku. Kaga anan bai ce wa auladikum ba, ya ce wa ahlikum, da iyalanku daga wuta. Wutan nan sai ya mai da shi indefinite article. Idan har aka bar abun ba ma bayaninsa ba, ba baka ainihin siffarsa ba, ka fi shigan rudu da damuwa. Sai Allah ya zo da shi da kalimar indefinite article. Naran, sai ce wa kudu hannasu wal hijara. Makamashin wannan wutar su ne mutane da duwatsu. Subhanallah. Bayan mu mutane ne da duwatsu waɗanda suka kangare, suka ki bin Allah madaukakin sarki, su ne za su kasance makamashin wannan wutar. Allah ya ce akwai masu tsaron wannan wutan kuma, alaiha mala'ika. Wa'annan su ne mala'iku za sa gadi ma wannan wutan. Gilazun, ba su da tausayi. Duk yadda kake nema a ma tausayi, a ma sassauci, wa'annan mala'ikun Allah madaukakin sarki da kansa ya ce zukatansu a kekkeshe suke. A kekkeshe kuke cewa ko a bushe? Bari in dawo da shi Hausan garinmu. A bushe wa'annan zukatansu yake, ba tausayi. Shidadun, ga su manyan-manyan jikuna, suna da jiki babba, kana ganin su haka kai ma za ka ja da baya.
Kana ganin su ka san ba rahama a fuskokin wayannan mutane. Shine Allah ya ce su ne masu tsaron wannan wutan. La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa sabawa Allah idan har ya musu umarni, wa yaf'aluna ma yu'marun, kawai jira suke kuyi kaza su nasu su aiwatar. Ku anfusakum, malamai na cewa allimu ahlikum, allimu ahlikum wa addibuhum. In ka je mafiya yawan littafan tafsiri, abinda za su kawo maka kenan na ku anfusakum wa ahlikum, ku karantar da iyalanku, ku karantar da iyalanku, ku masu ladabi, ladabi akan addini musulunci. Ba inda kuma za a sami wannan in ba irin wa'annan makarantun na islamiyoyin da muke da su ba, wanda kana fara isa wa'annan wajajen, abu na farko da zaka taras a karantar da kai littafin Allah. Duk wanda ya koyi littafin Allah, Allah kuma ya azurta shi da shi, abun godiya ne, abun alfahari ne, amma kuma ƙalubale ne a kansa, kamar yadda yake ƙalubale yanzu a kan ku wa'annan da muka taru domin ku na ku kiyaye wannan abun da kuka karanta. Muna fatan da roƙon Allah, idan za mu sake dawowa walima, liman ya ce mana hajiya kaza da ta sauka kwanaki, ku matan aure nake magana yanzu daga wannan.